أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Lahadi 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka na Ramadan, inda muke tafe a cikin sura mai albarka, Surat Maryam alaiha salatu wassalam, wanda yau shine zama na 13 ko zai kama a cikin wannan sura mai albarka. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 83 a cikin wannan sura mai albarka. Alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza. Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa shin baya ganin yadda cewa Allah madaukakin sarki ya aiko shaidanu alal kafirina, akan kafirai, domin su yi tasiri a kansu ta hanyar da zai zamanto suna iza su akan tafarkin da suka zaɓa ma wa kansu na kafircewa Allah Maɗaukakin sarki? Sai ya zamanto cewa suna ƙara ƙawata musu ɓata, suna ƙara ƙawata musu abin da yake halaka ne, suna ƙara ƙawata musu abin da yake saɓon Allah ne, domin wannan shine dama abin da suka zaɓa ma wa kawunansu. Sai ya zamanto kullum suna tare da su, kullum suna iza su, kullum suna tankaɗe ƙeyarsu, suna angaza ta zuwa ga yin abin da yake na saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama wannan magana ne domin ya zamanto cewa ya fahimci ko ya ƙara gane dalilin da ya sa mushrikai suke yin abin da suke yi a lokuta daban-daban, saboda suna yin wannan abin ne bisa taimako ko bisa agajin da shaidanu suke musu na iza musu munanan tunani da abin da za su yi wanda zai zamanto saɓon Allah ne da kuma munatawa a zukatan muminai, musamman zuciyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama a wancan lokaci inda suke ganin da wannan ne za su huce, saboda ya zo da abin da yake ya saba ma wa umarnin Allah, ra'ayinsu, ya saba ma wa abin da suke kan shi na soye-soyen zuciyarsu. To Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mishi cewa su dama kafirai har kullum abubuwan da suke kai na tafarki wanda yake na ba daidai ba, shaidanu suna da tasiri a cikin wannan. Mu kawo faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man yashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna yadda yake za a samu shaidanu su zamanto sun kankame wa duk wanda ya kasance ya yi ƙememe game da ambaton Allah Maɗaukakin sarki, to sai su kange su daga fahimtar gaskiya. Da haka ƙarin rashin ganin wannan gaskiya tasu ya alaƙantu da cewa tun farko sun kaucewa hanyar Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zamanto shaidanu sun yi musu tasiri. To a wannan gaba ɗin shine lokaci ya cin mana, za mu tashi akan aya wadda take ta gaba, fala ta'jal alaihim, wadda jiya malama ta karanta mana, amma da yau malama za a maimaita mana ita domin mu cika she bayani, sai mu shiga ayoyin yau insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallama: fala ta'jal alaihim, kada kai gaggawa game da lamarinsu, innama na'uddu lahum adda, lallai muna ƙididdige musu matuƙar ƙididdigewa. Allah Maɗaukakin sarki a nan yana ba ma wa manzo sallallahu alaihi wasallama wani umarni ne wanda ya shafi sa. Ai la tasta'jil, ya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kada kai gaggawa, kada kai ci da zuci game da sha'anin waɗannan mutane, kada ka siƙe dandanan har ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da azaba ko ya halakar da su saboda wannan abu da suka kasance suna aikatawa. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce: la ta'jal ya Muhammad ala ha'ula'i fi wuqu'i al'azab bihim, kada kai gaggawa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Gurin fata, gurin roƙo, gurin tunanin cewa wa'innan sun cancanci azaba, bari a yi musu azaba a daidai wannan lokaci. Allah ya ce inna ma na'uddu lahum adda, da sannu muna ƙididdige musu ne iyakar ƙididdigewa. Ma'ana lokacin da za a yi musu azaba yana nan tafi, ayyukan da suke kai wanda suka cancanci a yi musu azaba ana ƙididdige su. Don haka kar ka damu, kada kai gaggawa, al'amarin Allah Maɗaukakin sarki yana nan a tafe a kansu. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa mana irin haka a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, inda yake tattashin zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama, yake lallashinsa da bashi cewa Allah bai mance da waɗannan mutane ba, abin da suke aikatawa da sannu za su girbe shi. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari alaysa hadha bil haqq. Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da za a bijirar da wuta ga waɗanda suke sun kafirce wa Allah madaukakin sarki, a ce da su alaysa hadha bil haqq, shin yanzu wannan ba gaskiya ba ne ba? Shin wannan abin da ake gaya muku na tanadin da Allah Maɗaukakin sarki yayi na azaba ga waɗanda suka kafirce masa a ranar gobe kiyama kuka musanta, yanzu bai zamo gaskiya ba? Qalu bala wa rabbina, sai su ce eh, muna rantsuwa ya Ubangijinmu. Qalu qala fazuqu al'azaba bima kuntum takfurun, sai a ce da su to yanzu ku ɗanɗani azaba game da abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci. Ma'ana gaskiyar ganinta har ya kai sun ganta zahiri, kuma har suna rantsiya da ubangijin da a nan gidan duniya aka ce ga saƙo ya aiko, ga manzo ya aiko, ga littafi ku bi, amma sun ƙi su bi. Ganin azabar ya da su cikin hayyacinsu, sun ga abin da duk suke musantawa, sai su ce qalu bala wa rabbina, muna rantsewa da Ubangijinmu, tabbas abin nan da aka gaya mana haka ne. Zai musu amfani wannan? Ba zai yi musu ba. Don haka sai a ce da su fadhuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, na daga abin da kuka kasance kuna kafirce mawa. Sai Allah ya ce da manzansa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum, ka yi haƙuri kamar yadda yake masu azama daga cikin manzanni suka yi haƙuri, wala tasta'jil lahum, kada ka nemi a gaggauto musu da azaba, kada ka yi gaggawa game da sha'aninsu. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Allah ya ce ranar da ake alƙawaranta musu ɗin nan da suka ƙi yadda da ita, idan ta zo suka ga abin da yake a cikin wannan rana, suka ga sakamakon da za su samu, sai su ji cewa rayuwar duniya kai ka ce wani yanki kaɗai na yini suka yi a cikin ta, mana ba wani dogon lokaci suka ɗauka ba. Za su yi nadama su ciji yatsa. Bala, Allah ya ce wannan saƙo ne ga duk wani mai hankali ya saurara ya fahimta. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Allah madaukakin sarki ya ce yo dama wa za a halakar face waɗanda suke ba fasikai ba? Wa ma babu wanda ya cancanci azabar Allah madaukakin sarki, babu wanda ya cancanci hasara da taɗewa da samun mummunan sakamako sama da wanda yake ya kasance fasiki, yana ƙin bin umarnin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Da ɗai kada ka taɓa ɗauka, kada ka taɓa tsammanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya mance, ya gafala ne da abin da azzalumai suke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Kamar yadda Allah ya ce famahhilil kafirina amhilhum ruwaida numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghalidh. Muna jinkirta musu ne, wani jinkiri ne wanda yake takaitacce ba mai yawa ba, sannan kuma za mu sadar da su da azaba wadda take mai raɗaɗi. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Ku ji daɗi a gidan duniya, duk abin da za ku ci ku ci, duk abin da za ku sha ku sha, duk irin miƙe kafar da za ku yi ku miƙe kafa, amma fa ku sani cewa za ku tadda wannan azaba wadda ita ce wuta da Allah madaukakin sarki zai sakanta musu da ita. Inna ma numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce yana musu jinkiri ne, yana musu talala ne saboda su ƙara laifi akan laifin da suke aikatawa. Da haka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah yana tattashin zuciyarka da kada kai gaggawa gurin yi musu addu'a. Allah ya ce inna ma na'uddu lahum adda, lokaci ne yana nan za su tadda shi sannu a hankali. Kai dai naka ka isar, kai dai naka kai ka fasa aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ka. Su yi duk abin da za su yi, akwai lokacin da za su girbi abin da suka kasance suna aikatawa.
Malaman tafsiri suka ce inna ma na'uddu lahum adda, ay na'uddu al-a'wama wash-shuhura wal ayyam, cewa muna kirge kwanakinsu da watanninsu da shekarunsu, ma'ana mun jinkirtar musu da rayuwarsu, kuma a ƙididdige take adadin abin da za su cimma na kwanaki da shekaru sai sun cimma wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwarsu sai sun kai shekaru kaza, to sai sun kai wannan. Amma idan fa wannan lokacin ya zo, to azabar Allah Maɗaukakin sarki za ta sauka a kansu. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, inna ma na'uddu lahum adda, muna ƙididdige musu iyakar ƙididdigewa, ana nufin ayyukansu. Ma'ana duk wannan abin da suke yi da duk waɗannan maganganu da suke da shirkar da suke yi da muzanta harshe da suke yi game da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, babu abin da zai tafi haka nan. Na'uddu lahum adda, muna ƙididdige duk wannan maganganu, kuma da sannu za mu musu sakamako akan wannan. Wannan shine ra'ayi guda biyu da malamai suke da shi na fassara wannan ɓangare na wannan aya. Kuma saɓani, ko za mu ce shi sa ban kira shi ma da saɓani ba, domin bai ci karo da juna ba. Allah Maɗaukakin sarki yana sane, yana ƙirge da shekaru da kwanaki da awanni, kai hatta da sakannin kowane mai rai nawa zai ci a gidan duniya. Kuma idan lokacin ya zo, walan yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha, li kulli ajalin kitab. In lokacin ya zo rayuwar za ta tsaya, to kar ka damu, in lokacin tafiyar su yayi za su tafi. Sannan kuma kar ka damu, duk wannan maganganu da suke yi, duk wannan abu da suke yi na haikewa haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, na mozanta lafazi ga Allah Maɗaukakin sarki, to ka sani cewa ba zai tafi a haka nan ba. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙididdige da laifukan da suke aikatawa ɗin nan, kuma zai musu sakamako a kan shi a ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, ranar da za mu tado da masu taƙawa ya zamanto cewa suna haye akan abubuwan hawansu zuwa ga Ubangiji wanda yake majinƙan bayinsa, za su tafi zuwa gare shi. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, kamar yadda yake za mu koro mujrimai, za mu koro kafirai ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wirdan, suna masu tsananin kishirwa. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, ba sa mallakar ceto, ba sa mallakar wata mafaka da za a iya samu a wannan rana, illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, face wanda yake ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Ubangiji majinƙai. Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki yana hasko mana yanayin da mutane za su kasance a kansa ne ranar gobe kiyama. Ɓangare ne guda biyu, ko dai wanda yake ya yi imani ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma wanda yake ya kafirce ya ƙi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa da shi. To don haka sai Allah Maɗaukakin sarki yake hasko kowane ɓangare ga a yanayin da zai zamanto ya tashi, ga yanayin da zai kasance a kansa ranar gobe kiyama. Shi yasa malamai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki yana umarni ne ga manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa uzkur ya Muhammad, ka gaya ma wa al'ummarka, ka gaya ma wa mutane baki ɗaya cewa yawmal qiyamati, abinda zai kasance zai faru ranar gobe kiyama, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da bayinsa ɗin nan ga baki ɗaya, zai zamanto ya bijirar da su, ya riga da ya alƙawaranta hakan cewa zai faru, kowa zai tashi shi shi kaɗai tilo, yanda ka mutu haka za a tashe ka kai kaɗai ka tafi. To sai Allah Maɗaukakin sarki yake hasko to ga yanayin da kowane ɓangare zai kasance a kansa. Da haka ka gaya musu waɗannan wanda suka yi imani, waɗannan wanda suka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin abin da aka ce su yi, ta hanyar hannuwa daga abin da aka ce su hannu a kansa, to ga abin da za su samu, za su tafi zuwa ga Ubangiji wanda yake majinƙan bayinsa. A nan gurin kun ga kamar yadda muke ta faɗa, duk inda lafazin Ar-Rahman ɗin nan ya zo a cikin wannan sura, akwai wani abu da ake so ka fahimta ka ƙara samun nutsuwa da shi. Wanda kuka yi imani kuka kiyaye dokokin Allah, to za ku je gurin Ubangiji wanda yake majiƙai.
Domin ku ƙara samun wata nutsuwa a cikin zuciyarku, domin ku san hanyar da kuka nufa hanya ce da za ta kai ku zuwa ga tudun mun tsira, domin ku ji cewa lallai inda za ku je ɗin nan gurin wanda za ku samu kyakkyawan sakamako ne, domin shi mai jin ƙan bayinsa ne. Da haka za ku je ne a wani irin yanayi wafdan. Asali alwafdu ana amfani da kalmar ne gurin wasafta wani yanayi na baƙi waɗanda suke na musamman, baƙi waɗanda suke masu daraja, idan sun zo akan ce wafdu. Don haka kuma galibi waɗanda suke haye akan ababen hawa, ababen hawa kuma ba Astaghfirullah. Ababen hawa ba ababen hawa waɗanda suke gama gari ba, ababen hawa waɗanda suke masu daraja, masu kima, wanda ma'abota babban matsayi suke hawa kansa. Da haka shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta su da cewa za su zo ilar rahmani wafda, alhali suna cikin wani yanayi na banƙaye, yanayi na kasancewarsu na musamman ne a cikin wannan rana, ba gama garin yanayi da kowa zai iya kasancewa a cikinsa ba. Wannan yana ƙara sawa waɗannan mutane su ji cewa a cikin zuciyarsu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka kiyaye dokokin Allah, cewa za ku kasance na musamman a ranar gobe kiyama. Kamar yadda kuma malamai suke ishara a wannan aya da cewa wannan aya tana ƙara dai tabbatar da wannan aƙida ta cewa Allah Maɗaukakin sarki yana a inda yake, ya kasance inda ya ba da labari a kansa da yake a cikin Alƙur'ani, ba kamar yadda masu cewa Allah yana ko'ina ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki yana kan al'arshinsa, ya daidaita, ar-rahmanu ala al'arshi stawa, amma da iliminsa da saninsa da ganinsa ya mamaye ko'ina a cikin abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya samar na samarwa, ya halitta na halitta. Da haka da nan Allah ya ce yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahman wafda, ila ar-rahman, sai malamai suka ce izuwa ga Ubangiji mai jin kai. Ashe da yana ko ina da ba a ce an tafi izuwa gare shi ba, domin a duk inda kake kai abin halitta, to da Allah yana tare da kai, to ba za ka je wani guri ka same shi ba. Amma da Allah ya ce ya tayar da muminai domin su je zuwa ga Ubangiji majikai, sai ya nuna kenan akwai inda Allah ɗin yake a nan. Don haka kai bawa mumini aka tashe ka kaje nan, amma a duk inda kake baka fako a ilimin Allah Maɗaukakin sarki ko daidai da kiftawar ido ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi bayanin irin wannan yanayi na cewa muminai waɗanda suka kiyaye dokokinsa za su je a wani yanayi na musamman, misali ya buga mana wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, za su je a wani irin yanayi na musamman, yanayi na banƙaye, cikin irin wasafin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba ma wa bayinsa waɗanda suke sun kiyaye dokokinsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki da yake yayi bayani na waɗanda suka kiyaye dokokinsa da abin da za su samu na sakamako maɗaukaki, a yanayin tun a tayar da su ɗin ma an bambance tsakanin waɗanda suke masu imani da waɗanda suke akasinsu. To sai aka zo kuma ɗaya ɓangaren, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, su kuma waɗanda yake sun kafirce za su tashi a wani yanayi na ƙasƙanci, wani yanayi na wulaƙanta, ba tafiya za su yi tiryan tiryan ba, kora su za a yi, an giza su za a yi, izuwa ga me? Izuwa ga jahannama, wadda ita ce sakamakon su, wirdan, suna cikin yanayi na tsananin kishirwa. Wannan ita kaɗai ta ishe su ta zamanto musu azaba da za ta ɗaga wa ma'abocin rai hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka zamanto kana cikin yanayi na tafiya kuma ga yanayin kishirwa a tattare da kai, kishirwan ma mai tsanani. Domin alwurud, asalin kalmar tana nufin gangarawa zuwa wani waje, shine asalin alwurud. Shi sa za mu ji a can Allah Maɗaukakin sarki da yake ba da labari game da Fir'aun ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Tir da gangarawa wadda take mummuna ga waɗannan mutane, ma'ana a matsayin Fir'auna jagoran al'ummarsa a halaka da Allah Maɗaukakin sarki zai halakar da su a ranar gobe kiyama ta hanyar musu sakamako wanda yake mummuna, wanda shine wutar jahannama. Da haka al-wurud ana nufin magangara. To tun da yake galibin duk inda yake ana neman a samu ruwa a yanayin da ake cikin ƙishirwa, galibi yakan zamanto inda za a samu ruwan wuri ne wanda yake yana gangare.
To shi sa sai Larabawa suke amfani da wannan kalma a matsayin cewa in an ce alwurud mauridul ma, ana nufin wurin da in an gangara za a je a samu ruwa a wannan wurin, alwurud alal ma. Da haka sai Allah yake wasafta su da kasantuwarsu cewa suna masu gangarawa zuwa ga jahannama ɗin nan. Sun tafi a yanayi na tsananin kishirwa, ga su a tafiya ta ƙafa, ga su a yanayi na ƙasƙanta da wulaƙanta. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya hasko hoton yadda za su kasance a cikinsa a wannan yanayi. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da su a cikin littafansu daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza kana yawmul qiyamati adhana mu'adhdhin. Idan ranar alƙiyama ta kasance, me yekuwa ko mai shela zai yi shela. Tatba'u kullu ummatin ma kanat ta'bud. Kowace al'umma za ta bi abin da ta kasance tana bauta mawa. Fala yabqa man kana ya'budu ghayra Allah. Babu wanda yake zai yi shaura sai fa wanda yake ya kasance yana bauta mawa ne kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Min al-asnami wal ansabi illa yatasaqatuna fin nar. Ma'ana ba wanda zai rage a cikin waɗanda suke suna bauta mawa koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, da waɗanda suke bauta mawa gumaka, da wanda suke bauta mawa al-ansab. Ma'ana shi bambancin da yake tsakanin al-sanam da an-nasab shine shi al-asnam galibi sukan zamanto cewa sassaƙen abu ne wanda yake an kwafi wani abu na halittar Allah Maɗaukakin sarki an sassaƙa shi, in ma dai ya zamanto sura ce ta ɗan adam ko kuma wani abin halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Kuma yana zamantowa ana yin wannan sassaƙawa ne ko dai da ƙarfe ko da itace ko da wani abu wanda yake dai za a iya sassaƙa wannan gangar jiki ɗin da shi, sai zamanto an riƙi wannan abin a matsayin abin bauta. To wannan shine as-sanam. Su kuma al'ansab galibi wasu bigirai ne kamar na dutse wanda ake riƙar su domin ya zamanto wanda suka yi shirka ga Allah Maɗaukakin sarki suna yin yankan dabbobi a kai waɗanda ba su nufaci neman yardar Allah Maɗaukakin sarki da wannan yanka ba. To wannan bigire ɗin sai shi karan kansa ya zamanto wani abu ne na girmamawa, wani abu ne da za a yi bauta a gurinsa. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama a nan yake cewa kowanne daga cikin waɗannan mutane waɗanda suka kasance suna shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, ba su riƙi Allah a matsayin abin bauta ba, wanda suke bauta ma gumaka, waɗanda suke bauta ma irin waɗannan bigirai, illa ya tasaqatuna fin nar, ba za su gushe ba face sai ya zamanto suna faɗawa cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai rage face wanda yake yana bauta ma wa Allah Maɗaukakin sarki, barrun aw fajirun, wanda yake muti ne, ma'ana mai da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma wanda yake yana aikata zunubai, amma a ƙarshe dai ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wa gubbaratu ahlul kitab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kuma ragowa daga cikin waɗanda suke Ahlul kitabi, ma'abota littafi. Fayud'a ala al-yahudi fayuqalu lahum, sai a kirawo Yahudawa sai a ce da su: man kuntum ta'budun, wa kuka kasance kuna bauta mawa? Qalu kunna na'budu Uzair ibn Allah, sai su ce mun kasance muna bauta mawa Uzairu dan Allah. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su: kazabtum, kun yi ƙarya, mattakhadha Allah min sahibatin wala walad, Allah madaukakin sarki da ɗai bai riƙi mata ba ballantana ɗa. Fa ma za tabghun, sai a ce da su: to me kuke so? Fa qalu atishna rabbana fasqina, ya Ubangijinmu kishirwa ta kama mu, a ba mu ruwa mu sha, a shayar da mu ruwa. Fa yusharu ala taridun, sai a ce mai yuda an nasara, manzo sallallahu alaihi wasallam ce sai kuma a kirawo mu nasara. Fa yuqalu lahum man kuntum ta'budun, sai a ce da su: wa kuka kasance kuna bauta mawa? Qalu kunna na'budu al-masih ibn Allah, sai su ce muna bauta wa mai al-masih wanda shine Isa ibn Maryam alaihi assalatu wassalam. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su: kazabtum, kun yi ƙarya, mattakhadha Allahu min sahibatin wala walada, da ɗai Allah Maɗaukakin sarki bai riƙi mace ba ballantana ɗa. Fa yuqalu lahum ma za tabghun, sai a ce da su: me kuke so? Fa kadhalika mithl al-awwal, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce kamar haka ne kamar na farko ɗin nan. Ma'ana su ma dai za su ce: ya Ubangiji, muna jin kishirwa, ga a yanayin da muke ciki, sai a nuna musu jahannama a tankaɗa ƙiyar su zuwa gare ta. Wannan hadisi malaman tafsiri suna kawo shi saboda alaƙar da yake da shi da wannan gaba ɗin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda.
Za a tura su, za a tankaɗe ƙeyarsu, za a kora su zuwa ga jahannama ne alhalin suna cikin wani yanayi wanda yake na ƙishirwa, tsananin ƙishirwa da ba su taɓa jin irinta ba, kuma a hankaɗa su cikin azabar wuta. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce yukhbiru ta'ala an awliyaihi almuttaqin alladhina khafuhu fi ad-dar ad-dunya. A waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki yana ba mu labari game da bayinsa waɗanda suke sun kiyaye dokokinsa a rayuwarsu ta duniya. Wattaba'u rusulahu wa saddaquhum fima akhbaruhum, suka bi manzanninsa sannan kuma suka yadda da abin da manzanni din suka zo da shi na sako. Wa ata'uhum fima amaruhum, sannan suka yi musu da'a cikin abin da suka yi musu umarni da shi. Wantahu amma anhu zajaruhum, sannan suka bar abin da yake an gargaɗe su da cewa kar su aikata. Annahu yahshuruhum yawmal qiyamati wafdan ilayhi, cewa Allah madaukakin sarki zai tashe su a ranar gobe kiyama a wani yanayi wanda yake na musamman zuwa gare shi. Wal wafdu humul qadimuna rukbana. Malin yana ƙoƙarin ya wasafta mana me ake nufi da al wafdu. Su ne waɗanda suke suna tunkarowa daga wani guri zuwa ga waɗansu alhalin suna akan ababen hawansu. Wa rukubuhum ala najaibin min nur. Malam ya ce to mu abin da suka hau ɗin wani yanayi ne na haske da za su kasance a kansa, min marakibi daril akhira, a wani abin hawa cikin abin hawan da yake a ranar lahira. Wa hum qadimuna ala khairin mawfudin ilaihi, sannan kuma sun taho ne ala khairin mawfudin ilaihi, zuwa ga wani abin alkhairi wanda suke sun tunkare shi, ila dari karamatihi wa ridwanihi, zuwa ga gida wanda yake na karamci, gida wanda yake na yaddar Allah madaukakin sarki. Wannan shine fassara da malami mawa wannan aya din. Sai dai wannan magana rukubu ma'ana najaibin min nur, hadisin da yake ya hakaito cewa muminai za su kasance akan wani yanayi na abin hawa wanda yake mai haske shi karan kansa a ranar gobe kiyama, gaskiya iya bibiyar da na yi malamai sun da'afa wannan hadisi din. Sai dai ne mun ji mun fahimta cewa Allah ya ce za su zo mishi a matsayin su na me, a matsayin su na wafd, wani yanayi na musamman, wasu manyan baki waɗanda suke suna buƙatar a ba su ko sun cancanci a ba su kyakkyawan sakamako da kyakkyawan masauki. Wa ɗaya ɓangaren kuma sai Allah ma malam ya ce wa ammal mujrimuna al-mukaththibuna lirrusuli al-mukhalifuna lahu, su kuma waɗanda suke mujrimai, waɗanda suke sun ƙaryata manzanni, sun saba da abin da manzanni suka zo da shi, fa innahum yusaquna unfan ila nari, za a angiza su ne zuwa ga wuta a tankaɗe ƙiyar su, itashan, suna cikin wani yanayi wanda yake na kishirwa. Malam sai ya kawo asar wanda aka hakaito shi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai ya ce yake inda yake cewa wa hahuna, a daidai wannan guri za a ce da su ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nabiyya, wanne ne daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, wanne ne daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu wanda yake yanzu yana gida wanda yake mafi alkhairi, yana majalisa wanda take mafi alkhairi, yana guri wanda yake mai kyawu wurin zamansa, yana majalisa wanda take an ƙawata ta, da mu da ku yanzu wanne ne a cikin wannan yanayi din? Ma'ana ayar da ta gabata malam sai kawo ta a nan gurin cewa a daidai irin wannan gaba ne za a tunatar da su waɗannan maganganu da suka yi yasu mushrikan Makka na cewa mun fi ku kyakkyawan wurin zama, mun fi ku wuri wanda yake cike da kayan alatu, kamar yadda kuma mun fi ku kyawawan majalisa, ba irin yadda kuke a guri takure, irin yadda kuke ba ku da cikakken yanci a wannan lokaci a daidai wannan bigire a garin Makka, lokacin da muminai suka kasance suna cikin hali na kunci da matsin mushrikai. To tun da kuka gaya musu wannan a wancan lokacin, to a yanzu za a tunatar da su, a nuna musu cewa to yaya da mu da ku yanzu wane ne yake a kyakkyawan sakamako? Allah madaukakin sarki ka ba mu dace. Sai Allah ya ci gaba da cewa la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Su dai waɗannan wani suƙul mujrimi na ɗin, to a daidai wannan lokaci babu abin da suke mallaka na ceto, domin ba su cikin wanda suka cancanci a cece su, ballantana su ma su ceci wani. Kamar yadda jiya muka yi magana akan abin da menene ceto, suwaye suka cancanci su samu ceto. Mushrikai da ɗai ba su kasance cikin waɗanda yake sun cancanci cewa a cece su ba, kamar yadda kuma da ɗai in dai har kai baka cancanci a cece ka ba, to ya zaka ceci wani? Da wafa talibu wal matlub, kai ma baka amfana wa kanka ba, ba amfana maka ba, ballantana ka amfana wa wani. Duk wata hanya da za ta sadar da kai da rahamar Allah, duk wata hanya da za ta sadar da kai da wani taushi da wata tausasawa, ya kai mushriki, a wannan rana ƙofa ta rufe.
Zance ya riga da ya ƙare. Da haka tun da ka kasance a wannan yanayi, to zai zamanto ba za ka samu wani abu na ceto ba. Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Allah madaukakin sarki sai ce sai fa wanda yake ya kulla alkawari tsakaninsa da Ubangiji mai jin kan bayinsa. Menene wannan alkawari? Shine abin da muka yi magana a kansa jiya na cewa shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma manzo sallallahu alaihi wa sallama manzo ne daga gurin Allah madaukakin sarki wanda yake da hakkin a yi masa biyayya, a bi shi cikin abin da yake Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi. Don haka wannan shine alkawari, idan ka kulla shi tsakaninka da mahaliccinka, to za ka kuɓuta daga azaba a ranar gobe kiyama, kuma za ka iya kasancewa cikin waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki zai ba su dama ko dai a cece su ko kuma ya kasance sun yi ceto. In kana ɗayan hannun, to ba za ka haɗu da duka waɗannan abubuwa guda biyu ba, kamar yadda ayoyi na Alƙur'ani suka bayyana a wurare daban-daban. Ma lizzalimina min hamimin wala shafi'in yuta fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. كما يندى آيوين القرآن daban-daban suka bayyana a wurare daban-daban. Misalin kenan, haihata haihata, babu su babu ceto, ba za su haɗu da shi ba, da ɗai ba za su kasance cikin wanda za a ceta ba, ballantana su kasance cikin wanda yake za su iya ceton bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Na'am, malama.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da hakaito cikin irin ayyukan da yake waɗannan kafirai sun aikata a cikin rayuwar duniya ya sa har suka cancanci wannan mummunar azaba. Kamar yadda kuma wannan sura kacokan ɗinta Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta bayyana mana irin wani yanayi wanda yake na tabbatar da allantakarsa, na tabbatar da cewa shi ne kaɗai ya cancanci a bauta masa ba tare da an haɗa sa da wani a cikin bauta ba. Cikin irin misalin waɗanda suka riƙi wani abin bauta ko suka haɗa Allah da wani a cikin bauta su ne Nasara, waɗanda suka ɗauki Isa ibn Maryam a matsayin ɗaya daga cikin matsayika guda uku, kamar yadda muka sha ambatawa a baya. To tun da yake cewa wannan aiki nasu Allah ya nuna ba haka ba ne ba ta hanyar ba mu kissar na Maryamu alaiha salatu wassalam da samuwar Annabi Isa din, sai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara dawo dai da magana don mu fahimci muhimmancin da maganar take da ita, don mu fahimci girman al'amarin, don mu fahimci cewa wannan magana ta kai maƙura muni. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Cikin ayyukan su ko ayyukan wani sashi daga cikin waɗanda yake za a tankaɗe ƙeyarsu zuwa ga wutan nan, waɗanda ba za su samu wani ceto ba a ranar gobe kiyama, shine sun ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ɗa. Hasha Allah wa ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Laqad ji'tum shay'an idda. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas kun zo da wani al'amari wanda yake mai girman gaske, kun zo da magana wadda take ta kai makura na muni, kun zo da sha'ani wanda yake ba na wasa ba. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Da wannan furuci naku saura kiris sama da ƙasa su tsage su kyakkece saboda girman maganar da kuka furta. Saura ƙiris duwatsu ya zamanto sun zube sun rugurguje saboda girman wannan munin magana da yake kun ambata a bakin ku. An da'u lirrahmani walada, cewa sun jingina sun kira wa Allah Maɗaukakin sarki wanda majiƙai ne ga bayinsa da cewa ya riƙe da. Allah Maɗaukakin sarki yana wasafta mana irin yadda munin maganan nan tasu ta kai. Ya ku waɗanda kuka ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ɗa, afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Ku mushrikan Makka da kuka ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi mala'iku a matsayin ƴaƴa, To sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu, innakum lataquluna qawlan azima, lallai kun faɗi magana wadda take magana mai girma, magana mai muni. Laqad ji'tum shay'an idda, gashi nan irin shi a nan cewa kun zo da magana mai girma. Kamar yadda Allah ya kuma faɗa, wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Allah ya ce ya aiko da Alƙur'ani domin ya zamanto gargaɗi ne ga waɗanda suka ce Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ce ma lahum bihi min ilmin wala min abaihim, da su da iyayensu ba su da ilimi game da wannan maganar da suke yi, shaci faɗi ce, sun gina ta ne akan molanka, sun gina ta ne akan ɓata da son zuciya da ƙawatawar shedan. Da haka ba wani ilimi tabbatacce da suka riƙa gurin furta wannan magana. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmar da take ta fito daga bakin su ta girmama. Allah ya ce in yaquluna illa kadhiba, babu abin da suke furtawa a bakin su face ƙarya, haƙiƙanin ƙarya kuma asalin ƙarya, kuma babu abin da yake ya kai wannan abun kasancewarsa ƙarya. Domin duk wanda ya jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, ya yi magana wadda take wa a babi na ƙarya, mafi munin magana a babi na munantakar duk wani zance da za a yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta shi da cewa laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da magana wadda take mai girman gaske, magana wadda take mai muni. Sai Allah ya wasafta, idan ku kun samu ƙwarin gwiwa, idan ku shaidan ya waƙa ya nuna muku, ya iza ku, ya sa kun faɗi wannan kalma cikin nau'in kafircin da kuka riƙa, to ga sauran halittun Allah Maɗaukakin sarki yanda suka kasance sanda kuka furta wannan magana. Sai Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, sama da ƙasa sun kusa su tsage, sun kusa su kyakkece saboda tsanani na munin maganar da yake kumfurta ɗin nan. Wannan cikin abin da malaman suke cewa sai ke nuna mana ashe sama da ƙasa da halittun Allah Maɗaukakin sarki suna da idrak, ma'ana suna da hanyar da suke ansar saƙo kamar yadda ɗan adam yake da hanyar ansar saƙo. Sai dai irin namu ne ba mu sani ba. Allah Maɗaukakin sarki dai a nan ya nuna mana cewa an faɗi magana kuma wannan magana sun amshi saƙonta har ta yi musu tasiri, har suka kusa kyakkecewa cikin abin da yake sun saurara ko sun ji ko an isar musu na munin maganar da aka furta game da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da kuka sani na halittar Allah Maɗaukakin sarki face yana yi tsarkake Allah Maɗaukakin sarki, yana masa tasbihi, amma ku ba kwa gane wannan tasbihi nasu. Wannan ya nuna kenan ashe halittun Allah Maɗaukakin sarki suna da wasu abubuwa na musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu su. Mun sani ko ba mu sani ba, an ba mu labari ko ba a ba mu ba, imani da hakan wajibi ne. Cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana tabbacin akan cewa suna da wani abu na musamman, ko hadisi wanda yake ingantacce cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce wasu kaburbura guda biyu, ya ce ana yi musu azaba. Ya faɗi halayen da yake sun ama abota wannan kabari sun aikata suka cancanci azaba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wani reshe na dabino ya sanya akan waɗannan kaburbura, sai ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Ta iya yiwuwa ya zamanto dalilin da zai rage musu azabar da suke sha a wannan makwanci nasu matuƙar ba su bushe ba. Sai malamai suka ce wannan ya nuna kenan tasbihin da suke yi ma wa Allah Maɗaukakin sarki zai zamanto dalilin da ma'abota wannan azaba a cikin kabari za su samu sassauci, saboda a gurin ana ambatan Allah Maɗaukakin sarki, ana faɗansa cikin abin da yake lafuzza ne na tsarkake sa da ambata buwayarsa da ambata allantakarsa da sauran abubuwan da suke keɓantattu ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da yake tsarkake shi ne da girmama shi. Da haka wannan ya nuna ƙarara cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna waɗannan halittu da ya ambata suna da wani abu na his irin nasu, ma'ana sukan anshi saƙo ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara musu. Shi sa lokacin da ɗan adam ya furta waɗannan kalmomi ɗin sai suka kusa su kyakkece su tsatsage saboda tsananin girman da kalmar ta yi musu. Wa takhirul jibalu, kamar yadda duwatsu kai ka ce za su zube ne a ƙasa su yi rugu-rugu haddan su zamanto kamar babu su a wannan guri, saboda munin abin da yake sun saurara na wannan furuci da ma'abucin wannan furuci yayi. An da'u lirrahmani walada, na cewa sun jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, wanda shine maƙuran nau'i na shirka.
Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah madaukakin sarki ya ce da ɗai bai dace ba, da ɗai bai inganta ba ga Ubangiji wanda yake majiƙan bayin sai zamanto ya riƙi ɗa. Domin Allah madaukakin sarki babu abin da ya kama da shi, babu buƙatar da Allah madaukakin sarki yake da ita game da bayinsa. Dukkanin bayi halittar Allah madaukakin sarki ne, shine al-ghaniyul hamid, mawadaci ne, ba wanda yake abin halittarsa da Allah yake da buƙata zuwa ga wannan abin halitta ɗin. Kai ɗan adam, kai da aka halitta, kai ne kake da cikakkiyar buƙata a kowane lokaci zuwa ga me? Allah Maɗaukakin sarki. To kuma tun da kasancewar ɗa wani nau'i ne na tawaya, bukatuwar ɗan adam zuwa ga ɗa, ko mu ce bukatuwar abin halitta zuwa ga ɗa, tawaya ce ta kawo haka. Naƙasu ne ɗan adam yake da shi ko abin halitta ta fuskoki daban-daban suke sa shi ya ji yana ƙaunar ɗa, yana buƙatar ɗa, yana da lalurar ɗa a cikin rayuwarsa. Yana neman ɗa domin ya ebe masa kewa, ya zamanto ya faranta masa rai. Yana buƙatar ɗa domin ya zamanto ciko na jin daɗin rayuwar duniya, domin Allah ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Yana neman ɗa domin san da rauni ya cin masa, ɗan nan nasa ya zamanto ya tallafe sa, ya taimake sa. Yana neman ɗa domin ran da babu shi ya samu magaji da zai maye bayansa akan abin da yake kai, ko na alkhairi ko na akasinsa. To idan waɗannan abubuwa sai su suke sa ɗan adam ya ji ya buƙaci ɗa ko ya ƙaunaci ɗa ko ya so a bashi ɗa, ku gaya min wanne ne daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da shi? Babu. Don haka ashe kenan in dai har ambatar cewa wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, da ɗai bai dace ba ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda babu abin da ya kama da shi, babu abin da ya shige da shi, babu abin da za a kwatanta shi da shi. Da haka bai inganta ya zamanto ya riƙe ɗa ba, domin duk sanda aka haifi ɗa yana zamantowa wani ɓangare ne na jikin mahaifi, ta fuskar a zamantowarsa Allah ya samar da shi a dalilinka, ta fuskar cewa zai iya gadar wasu abubuwa naka na ɗabi'u da halaye. Ya inganta? Bai inganta ba. Sannan wala yaliqu, bai dace ba, domin Allah Maɗaukakin sarki da ɗai ba shi da waɗancan bukatu ga baki ɗaya da ɗan adam yake da su. To tunda bai da wannan bukatu, ta yaya ada ya dace da shi? Bai dace da shi ba. Da haka ta dukkanin fuskoki Allah Maɗaukakin sarki ya nuna yadda yake kwata-kwata buƙata ko nema ko farin ciki da ake nema a samu a gurin ɗa, ko kuma ciko da ɗan adam ko abin halitta yake nema ya samu game da ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya barranta da wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan yanayi domin mu ƙara fahimtar cewa duk fa wannan maganganu da ake yi, duk wannan abubuwa da ake so a wasafta shi da shi na abin da ya shafi harkar cewa ya riƙi ɗa, to da ɗai Allah Maɗaukakin sarki bai kasance a irin wannan yanayi ba, kuma ba zai taɓa kasancewa a wannan yanayi ba har abadan abada, domin Allah Maɗaukakin sarki shine alkamilu, cikakke, wanda yake babu irinsa, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah Maɗaukakin sarki babu wani abu da yake yayi kamanceceniya da shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne mai gani. Kamar yadda wannan ayoyi suka ƙara nuna mana girman halittar Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda su ne sama da ƙasa, da kuma san yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kafa su akan tauhidi, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kafa su akan ganin girman Allah da sanin ɗayantakar Allah. Kuma wannan shine asalin ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya halittunsa akai. Shi yasa sai mu koma maganar mu ta jiya da inda hadithul qudsi yake cewa inni khalaqtu ibadi hunafa. Allah Maɗaukakin sarki ce na halicci bayina akan daidaitacciyar hanya, akan tafarki mai kyawu. Su ‘yan adam sai shaidanu suka yi musu tasiri, sai zamanto sun ɓata. Amma su waɗannan halittu tun da yake suna akan wannan alhanifiyya ɗin, sai ya zamanto duk sanda aka furta kalma ta kafirci a irin wannan lafazi na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riƙiɗa, sai su zamanto sun girgiza, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa ɗin nan sanda aka furta wannan shine ya zamanto sun samu kansu a irin wannan yanayi na kyakkecewa da tsatsagewa, suna gab da su wannan saboda yanayin da suka samu kansu. Shi yasa al-Hafiz Ibn Kathir ya ce yakadu yakunu dhalika inda sama'i inna hadhihi al-maqalati min fajrati bani Adam. Wannan abun da Allah ya nuna na kyakkecewa da tsatsagewa yana gab da ya auku da su lokacin da suka saurari wannan kalma ɗin da kai ɗan adam wanda yake ka kafircewa Allah, ka jingina wa Allah da kafirta, i'zaman lirabbi wa ijlala, saboda ganin girman Allah, saboda tabbatar da sanin su ga buwayar Allah madaukakin sarki, li annahunna makhluqatun wa mu'assasatun ala tauhidihi.
Malam ya ce saboda an halicce su, an kafa tushen su akan me? Kadaita Allah madaukakin sarki. Wa annahu la ilaha illa huwa, cewa babu abin shaidawa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah din. Wa annahu la sharika lahu, cewa Allah madaukakin sarki baya tarayya da wani a cikin abin da yake haƙƙinsa ne ta fuskar halitta da kuma ta fuskar a cancanta a bauta masa. Wala nadhira lahu wala walada lahu wala sahibata wala kuf'an lahu, bal huwa al-ahadu samad. Allah madaukakin sarki shine wanda yake maɗaukaki, gare shi ake tafiya da bukatu, ba yi da wani kini wanda ya riƙa, ba yi da abokin tarayya, ba yi da wanda ya yi kama da shi, ba yi da wanda za a yi kwatancensa da shi. Shine kadai wanda yake yabuwaya, wanda ake nufata ga dukkanin bukatu. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. A komai da kake gani akwai aya, akwai hujja da za ta ƙara tabbatarwa da ma'abocin imani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne ɗaya tilo, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta. Malam ya kawo mana magana wadda take ta Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi, wanda yake ya koro ta da nasaba da sanadinta zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, wanda yake cewa takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Qala, wa kenan? Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa inna ash-shirka fazi'at minhu as-samawati wal ardu wal jibalu wa jami'u al-khalaiq illa ath-thaqalayn. Shirka, hada Allah madaukakin sarki da wani abin a cikin bauta, ya zamanto abu ne da ya firgitar, ya razanar da sammai, ya razanar da ƙasa, ya razanar da duwatsu, kai da ma dukkanin halittu baki ɗaya, illa thaqalain, sai mutum da aljar. Fakadat an tazulu minhu li'azamati Allah wa kama la yanfa'u ma'a shirki ihsanul mushrik. Yace kamar yadda yake cewa kyautatawar mushriki ba za ta amfana masa komai ba saboda wannan shirka tasa. Kazalika narju an yaghfira Allahu dhunubal muwahhidin, kamar haka muke fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta, ya yafe laifukan waɗanda suke sun kadaita shi a cikin bauta. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanzu sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu mautakum shahadata an la ilaha illa Allah. Ku laƙana, ku faɗa ma wa mamatanku lokacin da suka zo suke gargaran mutuwa, ku ambata domin su ansa daga abin da suke ji daga bakin ku na faɗin me? La ilaha illallah. Allah ka azurta mu da shahada. Faman qala inda mautihi wajabat lahu aljanna. Wanzu sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya faɗe ta ne yayin mutuwarsa, to ya kasance aljanna ta wajaba a gare shi. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzan Allah, faman qala fi sihhatihi, wanda ya faɗe ta ko yana cikin cikakkiyar lafiyarsa, ma'ana ba a yanayi na rayuwarsa ta zo gangara ba. Qala tilka aujab wa aujab, wannan shine tafi wajaba a gare shi, wannan shine tafi wajaba a gare shi. Thumma qala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, law ji'a bis samawati wal aradina wa ma fihin, inda za a zo da sama da ƙasa, mai da ƙasa, wa ma fihinna, da abin da yake cikin su, wa ma bainahunna, da abin da yake tsakanin su, wa ma tahtahunna, da abin da yake ƙarƙashin su, fa wudi'na fi kiffatil mizan, a sanya su a ɓangare ɗaya na ma'auni na sikeli, wa wudi'at shahadatu an la ilaha illallah fil kiffatil ukhra, a sanya shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kalmar shahada a ɗaya ma'aunin, ya ce la rajahat bihinna, da tarin jaye su. Wannan malam ya kawo mana wannan asar daga Ibn Abbas wanda ya haɗa shi da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya nuna mana ne girman kalimatu tauhid, tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa suke kawo wannan irin hadisai ko wannan asar a ƙarƙashin wannan ayar? Domin ya ƙara nuna mana munin faɗau ne ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙe da. To cikin a nuna maka munin abun, ana so a nuna maka shi, sai a faɗi maka akasin shi, a nuna maka alkhairin da yake ciki. Kai da ka furta wannan kalma, ga munin kalmar, ga girmanta, kamar yadda wanda ya furta akasin wannan kalma ta kaɗaitar da Allah Maɗaukakin sarki, to ga nauyin wannan kalma, ga ƙimarta, ga darajarta, ga irin tsada da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikinta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayoyi ya nuna mana yanda yake mushrikai sun ambace shi da wannan ƙire, da wannan ƙage, da wannan mummunar kalma wadda take mafi girma. Sannan kuma ya nuna mana rashin dacewar, rashin ingantar a jingina masa wannan abi. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi daga Abi Sa'id Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa laysa ahadun asghar ala adhan sami'ahu min Allah.
Babu wani wanda yake, a wata riwayar ya ce ma min ahad, babu wani, ma min shay'in, babu wani abu da ka sani wanda yake mai haƙuri game da cutarwa da za a yi mishi ya saurara sama da Allah Maɗaukakin sarki. Innahum la yad'una lahu walada, suna ambata masa cewa yana da ɗa, wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum, kuma alhalan a haka kuma yana ba su lafiya, yana azarta su. Ma'ana an gaya kalma wadda take baka da haƙƙin a jingina maka da ita, yanzu aka miki wani sharri, aka miki wani ƙiri a cikin abin da yake baki ba, baki aikata ba, baki ma ɗauki hanyar ki yi shi ba, kike ji a cikin zuciyarki? Kana jin zafi, kana jin ƙuna. Wani ma har ya ce na daina alaƙa da wani saboda kaza, na daina aikata kaza saboda kaza. Kuma da wannan ba rashin imani ba ne ba. Mu dubi yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka yi wa diyarsa na Aisha wannan kire din, me ya aikata game da wannan Safwan Mistah ibn Usasa a matsayi na makusanci wanda yake amfana da arzikin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu? Lokacin da gaskiya ta bayyana ya ce ba zan ƙara ci da shi daga abincin gidana ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wadda yake lallashin zuciyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yake wannan ya nuna ashe ba gazawa bace ba ta fuskar imani, gazawa ce ta fuskar me dan adamtaka. To Allah madaukakin sarki da yake shi dama ba irin ka ba ne ba, ya kai abin halitta, shi sa sai a yi a yi a yi, Allah kuma ya haƙura. Ka kai makura ta kangarewa da kafirci, ran da ka dawo ka shaida babu abin bauta da shi sai gaskiya, sai ka kyafe maka abin da yake ya gabata, a buɗe maka sabon fayil. Akwai wanda zai maka wannan? Babu wallahi, sai Allah madaukakin sarki. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Sun ce Allah madaukakin sarki ya riƙi ɗa. Allah ya ce tsarki ya tabbata a gare shi, duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa na wane ne? Nasa ne, kuma suna masu ƙanƙan da kai gare shi. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kamar yadda muka ji kuma a satukan da suka gabata ko zaman makin da suka gabata, mun karanta hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce dan adam ya ƙaryata ni alhalin bai dace da shi ya zamanto ya ƙaryata ni ba, dan adam ya zage ni alhalin bai dace da shi ya zamanto ya zage ni ba. Allah madaukakin sarki ya wasafta cewa ya riƙe, ya ce Allah ya riƙe ɗa a matsayin mummunar kalma wanda yake zai jingina mishi gare shi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya riƙi cewa Allah ba zai mai da shi a matsayin halittar da za a bijiro da rayuwarta ba bayan mutuwa a matsayin a yi mata hisabi, a mata kaza. Allah madaukakin sarki ce wannan shine karyatawa. Zagin Allah kuwa shine ya zamanto cewa ka jingina masa da. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa in kullu man fi samawat, ko kun karanta malama? Tayyib. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Na'am malama.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah madaukakin sarki ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, ba wani abu da yake cikin sammai da ƙasa face ya zo wa Allah madaukakin sarki majinƙan bayansa a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda, haƙiƙa Allah yana kiyaye da su yana kuma ƙididdige da su sosai, ba abin da yake zai faku daga saninsa game da sha'aninsu. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma dukkan su kowa zai zo masa ranar alkiyama shi shi kadai ba tare da ya taho da wani a tare da shi ba, domin kowa zai zo ne ya gabatar da kansa, kowa zai zo ne ya aishi sakamakon abin da yake ya kasance yana aikatawa. In uwa, waɗannan ayoyi guda uku su ne za mu tashi game da sharhin su idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe. Kuma kamar yadda na faɗa, gobe insha Allah ta'ala shine dai ranar da za mu rufe tafsirin bana a wannan shekara. Muna fatan Allah ya ara mana dama ya zamanto mun ga ƙarshen wannan sura lafiya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓar harshe ko gazawar fahimta, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.